Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko masu kallon mu za su so su ji sunan malamin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da farko dai suna na Injiniya Umar Ibrahim.
Na'am, to mun gan ku wajen taron sauka, ban san ko me za ku ce dangane da saukar ɗalibai 65 da ake gabatarwa ba.
To alhamdulillah, alhamdulillah, muna Allah subhanahu wata'ala godiya bisa wannan ni'ima da Allah subhanahu wata'ala ya mana na ganin saukar wannan yara ɗalibai kusan kimanin 60 da wani abu. To kuma daga ciki ma har da 'yata daga ciki. To muna Allah subhanahu wata'ala godiya akan wannan ni'ima da ya mana. Sannan kuma su yaran za mu so mu ja hankalinsu dangane da abubuwan da suka karanta, ya zamana sun yi aiki da shi. Sannan kuma ya zamana ka a ce yanzu an yi sauka kuma karatun da aka yi shi kenan za a je a zauna. Ya kamata a rinƙa bita haddan nan da aka yi, ka a bari ta zube, a ci gaba da yin karatu. Da safe in an tashi an yi abubuwan da za a yi, to a ya zamana kafin a tafi makarantar boko ya zamana ɗan yi tilawa, an taɓa wannan hadda ɗin. Haka kuma daga magariba zuwa isha, wannan lokacin shi ma yana da muhimmancin gaske. Yana da kyau ɗalibai su kula da wannan lokacin, su rinƙa yin karatun Alƙur'ani a wannan lokacin, ko da izifi 2 ne haka. Kullum kullum ya zamana a yi a cikin wata ɗaya dai ya zamana a ce mutum yana yin sauka.
To insha Allah, matsayinka na mahaifin ɗaya daga cikin waɗanda suka yi wannan saukan, ko za ka faɗa mana wani kamar ƙalubale wanda ka fuskanta dangane da tunda ta fara karatu har zuwa wannan lokaci?
To alhamdulillah, ka san ita irin wannan a ce yaro ya fara karatu tun yana ƙarami, ƙalubalen ba zai wuce guda ɗaya ba ko biyu wajen kawo yaro makaranta haka da sassafe tun kafin ta iya zuwa da kanta, ya zamana sai ka ɗauko ta ka kawo ta. To ka ga wannan yana da wani ƙalubale. Wani lokacin kana da wani uzurin haka da sassafe zai bujuro ma, amma saboda yarinyar nan ka ga ba za ka iya tafiya wannan uzurin ba, dole sai ka je ka kai ta tukuna. To shine dai kusan ƙalubalen da aka fuskanta.
To ɓangaren kamar ya wace hanyoyi kake bi wajen kula da 'yarka, ɓangaren shin tana karatun da aka sa ta ko kuma karatun ya, wani hali hanya kake bi wajen bibiyar karatun yarinyar? Saboda wasu iyayen in suka sa ɗa makaranta ba ma sa bibiya, kai wane mataki kake ɗauka a kai?
Eh to gaskiya akwai wannan. To gaskiya ni ina kula da ita, kamar idan na dawo daga kasuwa bayan an ɗan ci abinci haka, an ɗan huta kuma, to sai na kirawo ta na tattambaye ta irin abubuwan da aka yi. In ji kuma yau wanne ƙari aka yi musu a karatunsu. Sannan sai ta biya mun in ji. Idan na ji da ɗan gyara sai a ɗan gyaggyara mata, kuma in ƙara mata ƙarfin gwiwa idan na ga ta yi ƙoƙari har in kawo wata 'yar kyauta in yi mata.
To insha Allah, wane jan hankali za ka yi ga sauran iyaye?
To ina jan hankalin iyaye, lallai su 'ya'ya Allah subhanahu wata'ala ya ba mu su amana ne. To saboda haka iyaye su dage akan 'ya'yansu akan cewa su yi karatu musamman na addini. Yana da mahimmancin gaske iyayen yara, ranar gobe kiyama Allah zai tambaye mu dangane da wannan nauyi da ya ba mu. Iyaye su tsaya su kula da 'ya'yansu wajen karatu na addini da na boko gabaki ɗaya.
Insha Allah za mu so ku yi sallama da masu kallon mu.
To masu kallon mu, ina godiya, ina godiya ƙwarai da gaske, na gode, assalamu alaikum.
Insha Allah za mu so da farko daga cikin dai iyayen yara, insha Allah za mu so mama su faɗa mana sunansu.
Sunana Maryam Yusuf.
Daga
Madobi.
To ke mahaifiyar wacce ce daga cikin ɗaliban?
Ismail.
To insha Allah, wani irin farin ciki ke ji na kasancewar 'yarki ta gabatar da saukar Alƙur'ani a cikin wannan lokacin?
Gaskiya farin cikin da nake ji wallahi baya misaltuwa. Na ji daɗi matuƙa sosai wallahi. Ina ƙara gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya kawo mu wannan rana, rana farin ciki da ɗaukakin al'ummar musulmi suka zo suka taya mu murna a wannan rana.
To sannan wani irin ƙalubale kuka fuskanta na gabata na tun 'yarku ta daɗe tana karatu Alƙur'ani, wani irin ƙalubale aka fuskanta?
To alhamdulillahi, ba su dai matsaloli dai an ɗan samu da 'yan kalilan ne dai ba masu yawa ba, amma mun gode ma Allah da Allah ya kawo mu wannan matsayi.
Insha Allah, wani jan hankali zaki ga sauran iyaye?
Ina jan hankali ga iyaye su dage su ba da ƙoƙari a kan 'ya'yayenmu a kan karatunsu, musamman ya zamana sun ba da ƙarfi ga karatun Alƙur'ani, sun dage sun ba da ƙarfi a kan shi.
To insha Allah, akwai abin da yake faruwa na yaro idan ya dawo daga makaranta haka, ɓangaren kula da karatunsa, me aka koya masa da menene, Ke wane mataki kuka bi na kasancewar haka?
Gaskiya yara na iya ƙoƙari ana musu in sun dawo makaranta. La ko ma ba a ce musu ba, za su ɗauki Ƙur'ani su dingi tilawa abin da suka ga abin da ya sauka a gare su suna yi.
Insha Allah za mu so a yi sallama da masu sauraro.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah mai da kowa gidan su lafiya.
Masha Allah.
Muna godiya. Malama, za mu so mu ji suna.
Saudatu Abdullahi Wuce.
Na Malama Saudatu, yaro ne ya sami nasarar hadda Alƙur'ani ko yarinya?
Yaro ne.
Na'am. To wane irin ƙalubale kuka fuskanta dangane da karatu da kuma 'yan abubuwan dai da ba a rasa ba?
To alhamdulillah, mu dai game da karatun su gaskiya babu abin da za mu ce sai dai mu wa Allah godiya, saboda sun yi karatu sosai kuma ba mu da matsala a tsakaninmu da su, daga mu har mahaifinsu. Alhamdulillah, Allah ya ƙara musu ƙwaƙwalwa, Allah ya sa kuma abin da za su yi gaba ya fi haka.
To shikenan, muna godiya. Barakatu, za mu so mu ji sunan malama.
Sunana Bilkisu Umar.
Bilkisu Umar, to ba mu sani ba, yaron ki ne ya samu hadda Alƙur'ani ko kuma yarinya?
Yaro ne.
Yaro ne.
To insha Allah, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Duba da kuna daga cikin wanda iyayen wa'anda suka yi haddace Alƙur'ani, da farko za mu so mu ji sunan malam.
Sunana Adamu Yusuf Bakwana.
To wanne yarka ce ko ɗanka suka sauka daga ciki?
Alhamdulillah, ‘'yata ce wanda ake kira Zahra'u Adam Yusuf.
To insha Allah, da farko za mu so ka nuna mana wani irin farin ciki ka yi duba da ranar saukar yarka.
Alhamdulillah, na farin ciki dangane da wannan rana mai albarka wanda malam jagoranmu Said Ibrahim Zakzaky ya kira ta da ranar mahaddata. Kuma na ma Allah godiya, akwai ‘'yata a ciki, Zahra'u Adam Yusuf, kuma tana daga cikin waɗanda suka samu hadda na Alƙur'ani tsarki. Da haka ina farin ciki sakamakon yadda malam ya ta mana jan hankalin mu kan mu samu mahaddatan Alƙur'ani daga cikin ɗalibai, daga cikin 'yan uwa. To kuma ƴaƴanmu sun samu, alhamdulillah, ina farin ciki, ina murna. Allah kuma ya sa Qur'ani cece mu, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ahalin gidansa mu samu cetonsu.
To a cikin wannan shekaru da yarka ta ɗauka tana karatu, wani ƙalubale ka fuskanta?
Eh, alhamdulillah, na samu ƙalubale ta wuri ɗaya ne, ta ɓangaren kuɗin makaranta. Sakamakon yadda abubuwa ke tafiya yanzu, abubuwa sun dagule saboda sakamakon mulkin azzalumai sun takura al'amura gaba ɗaya. Da haka kuɗin biyan makaranta yana da wahala. Su dai malamai suna haƙuri, suna taimaka tun da dai al'amari na gwagwarmaya ne, amma ba a samun biyan kuɗin gaba ɗaya da sakamakon wahalan al'amuran ke tafiya na rayuwa na azzalumai sama a ciki yanzu.
To ɓangaren kula da karatuttukan yarka, ka san idan yaro ya dawo daga makaranta ya kamata ana bibiya, shin kana bibiyar karatunta kuma wani hanya kake bi?
Alhamdulillah, na farko ina bibiyan karatunta ta mu zauna da ke nima, alhamdulillah na da daidai gwargwado, muna karanta, tana karanta, ina tana karanta, ina ji, sai muka wajen 12 muna yi da dare. Sannan kuma ita Allah mata albarka ta wannan ta saba, alhamdulillah, ƙarfe 1 mai tashi ta wajen ƙarfe 3 tana karatu. Da haka kafin tilawa ya zauna ta yi kamar tana hauka malam, sai da karatun kurun malam in ta kama kata kamar awa 4, 3 tana yi. To fa alhamdulillah, sakamakon dagewan ta yi da kuma sa ido a cikin iyayenta mata da mu kuma maza, to alhamdulillah mun samu cimma burinmu, ta sama Alƙur'ani mai tsarki, ta zama hafizan Alƙur'ani, alhamdulillah. Amma lalle kan tabbas akwai ƙalubale masu yawa ta rayuwa sakamakon wannan mulki na azzalumai na Buhari da sa al'umma ciki, kasuwanci abubuwa ba tafiya daidai, shi yasa muka samu wahalan abubuwa.
Insha Allah za mu so a yi sallama da masu kallon mu.
To alhamdulillah, insha Allah muna godiya. Ni ne Adamu Yusuf Bakwana, da ni ma'aikacin Almizan ne, amma har yanzu muna ma Almizan ɗin aiki. Alhamdulillah, Allah saka alkhairi, mun gode.
Allah saka alkhairi.